Bismillah, wassalatu wassalamu ala rasulillah wa ala alihi wa sahbihi wa man walahu, amma ba'd. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. ‘Yan uwa musulmi, barkanmu da saduwa da ku a cikin wannan rana ta Litinin, 5 ga watan Rajab, shekara ta 1443 bayan hijirar manzon Allah sallallahu alaihi wasallama daga Makka zuwa Madina, wacce kuma ta yi daidai da 7 ga watan 2, wato February kenan, shekara ta 2022 miladiya. A kamar yadda muka yi alkawarin cewa yau insha Allahu ta'ala za mu yi bayani akan manhajin jami'ar Madina. Manhajin aljami'atul islamiyya bil madinatin nabawiyya da kuma waɗanda suke dakon wasu karkatattun manhajoji suke shigo da su Najeriya, kuma suka kasance manufa angulu da kan zabo. Wannan jami'a ta Madina, lokacin da aka assasa ta, manya-manyan malamai waɗanda suka kasance su ne masu karantarwa a cikinta. Lallai haƙiƙa manya-manyan malamai ne daga cikin salafawa, su Sheikh Abdulaziz bin Abdullahi bin Baz rahimahullahu ta'ala, da irin su Sheikh Muhammad Nasiruddin Al-Albani rahimahullahu ta'ala, da irin su Sheikh Muhammad bin Salih Al-Uthaymin rahimahullahu ta'ala, har ma da su Sheikh Abdul Muhsin Al-Abbad, tafi-tafi har zuwa su Sheikh Rabi' bin Hadi Al-Madkhali hafizahullahu ta'ala, da ma wasu malaman na daban waɗanda suke masu tsaftatacciyar aƙida da kuma miƙaƙƙen manhaji. To wannan jami'a ta Madina wuri ne wanda ake karantar da tataccen addini, wuri ne da ake karantar da aƙida ingantacciya da kuma manhaji salafi. Wuri ne wanda idan mutum ya je zai koyi addini, zai koyi addini yadda ya zo daga Annabi sallallahu alaihi wasallama. Wuri ne wanda yake babu wata ƙura, babu wani ɗariƙanci a ciki, babu wani shi'anci, babu duk wata irin guba, duka babu. To ana nan ana nan sai aka zo aka samu wasu mutane, ‘yan ikhwan, su kuma suka kasance kura da fatar akuya. To sai suke ƙoƙarin shiga waɗannan jami'o'i na Saudiya, suna kawo mugunyar aƙida da kuma tafarkai waɗanda suke karkatattu, suna jan hankalin wasu ɗaliban da shi, suna cusa musu. To idan ɗalibi ya dawo gida Najeriya ko kuma wasu daga cikin ƙasashe, sai ya tafi da wannan a matsayin guzurinsa, alhalin ga abin da kuma aka koyar da shi daga ita karan kanta aljami'atul islamiyya ya sha bamban daga abin da ya zo yana kira zuwa gare shi, kuma yake wala'i, manufa yake jibintar waɗanda suka kasance akan wannan tafarki wanda yake mummuna, sannan kuma yake barranta daga waɗanda suka karɓi ilimi nagartacce tsaftatacce daga wannan makaranta, wannan babbar jami'a mai albarka. To akan haka ne ɗaya daga cikin malamanmu na Najeriya, daga cikin ɗaliban ilimi, wato Sheikh Ja'far Sa'ad, wanda yake daga Gombe, Allah Maɗaukaki ya datar da shi. A makon da ya gabata an gabatar mana da karatu wanda Sheikh Muhammad bin Bakhit Al-Hujaili hafizahullahu ta'ala, wanda kuma ɗaya ne daga cikin farofesoshi na wannan jami'a mai albarka. To wannan babban malami, Allah Maɗaukaki ya datar da shi, ya zo ya yi mana karatu ta tashar mu ta As-Salafiyyatu fi Nigeria, ko kuma da Hausa Salafiyya a Najeriya.
A shafinmu na, ko kuma na ce a cikin tashanmu ta Telegram. An yi wannan karatun kai tsaye, kuma an shafe wajen awa 1 da wasu mintuna in ban yi kuskure ba ana gabatar da wannan karatu. To da Malam Ja'far Sa'ad hafizahullahu ta'ala wa waffaqah ya saurari wannan karatu ga baki ɗaya kaf, sai ya ce to shi bari yayi tambaya. Ya ce bari yayi tambaya saboda akwai wasu waɗanda suke gurɓatattu ne, waɗansu da suke bara gurbi, suna fitowa da wani tafarki wanda ya saba ma wanda suka karanta a cikin wannan jami'a mai albarka. To kafin na cika ku da wasu gabatarwa masu tsayi, bari kai tsaye na haɗa ku da tambayar da shi a Sheikh Ja'far Sa'ad wafaqahu Allah ta'ala yayi ga wannan malami. Allah Maɗaukaki ya datar da mu ga baki ɗaya, kuma ya sanya mu cikin waɗanda suke saurarar gaskiya kuma ta amfane su, kuma Allah Maɗaukaki ya raba mu da kasancewa cikin waɗanda suke jin gaskiya kuma suna kasancewa akan kishiyarta. Yake cewa
حياكم الله شيخنا، بارك الله فيكم.
أهلا وسهلا، حياكم الله.
بسماع صوتكم مجددا بعد مدة، جزاكم الله خيرا.
أهلا.
Malam Jafar Sa'ad ya gaida malam, ya ce kuma Allah Maɗaukaki ya ja kwanan malam, Allah shi raya malam akan da'a kenan. Sai kuma ya gaida malam ya ce muna godiya, muna jin daɗi da sauraron sautinku bayan wani lokaci mai tsayi. Saboda shi ma ɗin ya kasance cikin ɗalibai na Aljami'atul Islamiyya kenan, Allah Maɗaukaki ya datar da shi. Sai yake cewa
مرحبا يا شيخنا، ما نصيحتكم علما بأن هنا في نيجيريا مثلا بعض الدعاة خاصة الذين جاءوا من الجامعة مثلا.
Malam Jafar Sa'ad Allah ya datar da shi, Allah kuma ya kiyaye shi. Bayan ya yi wa malam maraba sai ya fara tambaya, ya ce to mecece nasihar ku a gare mu, musamman mu Najeriya, saboda akwai wasu daga cikin masu da'awa bayan sun dawo daga jami'a, bayan sun dawo daga jami'a sai suka kasance
وبعض المنحرفين الذين يدعون مثلا إلى الثورات أو إلى مناصحة الحكام علنا على المنابر.
Sai kasance daga cikinsu akwai wasu baragurbi, wasu karkatattu daga tafarkin da jami'an nan take kai, wato tafarki na salafiya. To sai kasance an samu wasu daga cikinsu waɗanda suka dawo ɗin nan, to an samu wasu karkatattu ne, misalin waɗanda suke yin kira zuwa ga saurat, suna yin kira zuwa ga juyin juya hali, suna yin kira zuwa ga yi wa shugabanni nasiha a bainar jama'a. Sai yake cewa
بعضهم يلبسون على العامة ويزعمون أن هذا هو منهج الجامعة الإسلامية مثلا.
Malam ya ce daga wani sashe daga cikin waɗannan masu dakon tafarkin nan na 'yan taratsi, wannan tafarki na khawarijawa masu fito na fito da shugabanni na kalma, masu fitowa ka'in da na'in, suna yi wa shugabanni nasiha a bainar jama'a, suna caccakar shugabanni wurjanjan, suna labbasa wa mutane, suna cakuɗa wa mutane, suna haɗa wa mutane kashi, suna cewa ai wannan shine abin da suka koyo daga jami'ar Madina. Kaga ba su yi adalci ba. To ai ko wanda yake ba basalafi ba yayi adalci ga wannan jami'a ta Madina. Ya taɓa fitowa a cikin wani bidiyo nasa yana cewa in kuka dawo daga jami'o'in nan to ku aje musu kwalinsu a gefe, ku zo Zariya na koya muku salafiya, na koya muku addini. To amma kaji kuma wa'annan wa'anda suka kasance sun ji sun samu karatu mai kyau, to amma kuma da suka dawo akan wani mummunan tafarki sai suka zo suna yin shaida wacce hadda ma maƙiyin jami'ar, hadda maƙiyin aƙida ta salafiya ya fito ya bayyana cewa wannan fa tafarki ba tafarki ne na jami'ar Madina ba. Ba tafarki ne na jami'ar Madina ba. To almuhim, Wa'annan baragurbi, wa'annan masu angulu, wa'annan angulu da kan zabo ɗin sun kasance suna labbasa wa mutane, suna gaya wa mutane ai wannan tafarkin da suke kai na yin fito na fito da shugabanni da da'awar caji da da'awar fito na fito da juyin mulki da juyin juya hali. Suna cewa ai wannan abin da suke yi ai yana daga cikin manhajojin da suka karanta a jami'ar Madina.
يعني علما بأنكم يا شيخنا من محاضري الجامعة الإسلامية، فما توجيهكم يعني ما نصيحتكم لنا وللعامة يعني؟
Malam Jafar Sadi ya ce to gashi dai ku ɗinnan da muke magana da ku kuna daga cikin lecturers na wannan babbar jami'a ta musulunci, jami'ar Madina. To menene mecece nasihar ku gare mu da kuma shauran mutane gama gari a 'yan Najeriya, mecece nasihar ku? Kamar yana cewa shin abin da wannan mutane suke faɗa gaskiya ne? Kamar haka tambayar take. Sai malamin yake cewa
لا يفهم هذا. جزاكم الله خيرا.
جزاك الله خيرا. هذا السؤال يعني هو سؤال مهم الحقيقة. الذي يزعم أن الجامعة الإسلامية تؤيد الثورات فلعله لقي بعض المنحرفين في الجامعة.
Malam ya ce wannan tambayar tana da muhimmanci. Bayan ya ce Allah ya saka wa malam da alkhairi kenan, sai ce wannan tambaya fa tana da muhimmanci. To la'alla wannan mai maganar yake cewa ita jami'ar Madina bata kasance tana ƙarfafar saura ba, bata kasance tana ƙarfafar juyin juya hali ba, bata kasance tana ƙarfafar wannan manhaji da yake na fito na fito da shugabanni ba. To amma la'alla wannan mai maganar ya gamu ne da wasu daga cikin gurɓatattu, wasu daga cikin karkatattun mutane wayanda suke kira zuwa ga wani manhaji wanda yake ba shi ne manhaji na malaman jami'ar Madina ba.
من الطلاب أو غيرهم
Na daga cikin ɗalibai ko kuma ma wasunsu,
ممن تأثر فكره بهذه الأحزاب.
Daga cikin waɗanda fikirarsu ta samu tasiri, manufa cikin waɗanda suka yi tasiri da waɗannan ƙungiyoyin, da waɗannan ƙungiyoyin, in ji wannan malami Allah ya datar da shi.
فرق المسمى بالجماعات. الحقيقة
Waɗannan firak ɗin da ake kiransu wai aljama'at aljama'at.
أن تسمية هذه الجماعات بالجماعات الإسلامية هذا منكر من القول، لأن الجماعة
Malam ya ce abin da yake haƙiƙa shine kiran waɗannan ƙungiyoyin da cewa wai su ne aljama'atul islamiyya. Wannan yana daga cikin abin ƙi na daga magana. Domin haƙiƙa abin da yake tabbas shine waɗannan ana kiransu ne firak, ana kiransu ne karkatattun ƙungiyoyi, karkatattun tafarkoki waɗanda suka saɓa wa abin da Annabi sallallahu alaihi wasallama ya zo da shi.
لا جماعات في الإسلام، وإنما
Kuma abin da yake haƙiƙani shine babu wasu ƙungiyoyi a cikin addinin musulunci. Abin sani kaɗai jama'atun wahida ne. Musulunci jama'a ne ƙwaya ɗaya. Musulunci sunna ne. Musulunci tafarki ne na jama'a ƙwaya ɗaya, ba wai jama'o'i ba ne, ba wai aƙidu ba ne mabambanta. Tataccen musulunci to jama'a ne ƙwaya ɗaya ba jama'at ba, in ji wannan malami Allah ya datar da shi.
هي جماعة واحدة كما قال النبي صلى الله عليه وسلم.
Ya ce kamar yadda Annabi sallallahu alaihi wasallama ya ce,
ستفترق هذه الأمة على 73 فرقة.
wannan al'umma za ta rarrabu, za ta kyakkece, za ta daddatse, za ta daddare zuwa ga wajen ƙungiyoyi 73. Annabi sallallahu alaihi wasallama ya kira su da firaq, bai kira su da jama'at ba. Na'am.
فالفرق هي التسمية الصحيحة التي جاءت في السنة.
Malam ya ce da larabci wa'annan alfiraq ya kamata a kira su. Wannan shine abin da nassoshi suka zo na shari'a akan cewa su firaq ne ba wai aljama'at ba. Na'am.
والجماعة إنما هي شيء واحد.
Abin sani kaɗai jama'a ai abu ne ƙwaya ɗaya. In aka ce jama'a ai abu ne ƙwaya ɗaya.
قال النبي: كلها في النار إلا واحدة. قيل:
Wayancan tafarken gabaki ɗaya Annabi sallallahu alaihi wasallama ya ce dukkan su ‘yan wuta ne sai ƙwaya ɗaya. Cikin 73 nan Annabi sallallahu alaihi wasallama ya ce 72 duka ‘yan wuta ne sai ƙwaya ɗaya. Ƙwaya ɗayan nan ita ce wacce?
من هي يا رسول الله؟ قال: الجماعة.
Aka tambayi Annabi sallallahu alaihi wasallama wacce ce wannan ƙwaya ɗayar da ta tsira daga shiga cikin wannan azabar Allah. Sai Annabi sallallahu alaihi wasallama ya ce ita ce aljama'a, ita ce aljama'a, in ji Annabi sallallahu alaihi wasallama.
وقال ابن مسعود رضي الله عنه: الجماعة من كان على الحق وإن كنت وحدك.
Malam ya ce kuma Abdullahi bin Mas'ud Allah ya ƙara yadda gare shi ya ce ita jama'a fa shine wanda ya kasance akan gaskiya ko da kai ƙwaya ɗaya ne. Kenan ba a buƙatar jama'a sai wai sai mutane sun taru sun yi cincirindo. Eh, ba wai shine asalin jama'a ɗin ba, jama'a shine waɗanda suka kasance akan gaskiya, suna da yawa ne ko ba su da yawa. Abin duba shine tsayawa akan tafarki madaidaici managarci, ba tafarkin waɗannan ƙungiyoyin waɗanda suke sassaɓa ma juna ba. Malam ya ci gaba da cewa
والحق ليس متعدد، الحق شيء واحد.
kuma ita gaskiya ba wai karkasuwa take ba, ita gaskiya abu ne ƙwaya ɗaya, in ji malam.
الحق شيء واحد، فإما أن يكون أهل السنة والجماعة هم الذين على الحق وغيرهم على الباطل، أو العكس.
Malam ya ce sai dai ya kasance Ahlus sunna wal jama'a salafawa su kasance su ne akan gaskiya, wayanda kuma suke saɓaninsu na wayannan ƙungiyoyi masu yawa mabambanta masu saɓa ma sunna su kasance kuma su ne akan gaskiya. Malam yake cewa kuma ko kuma ya kasance akasi, manufa ko dai ya kasance Ahlus sunna su ne akan gaskiya, ko kuma ya kasance wayannan ƙungiyoyin su ne akan gaskiya. Babu wasu jama'at a cikin musulunci.
فإذا نظرنا إلى الأفعال والأقوال
Ba zuwa ga maganganu da kuma zantuka da kuma ayyuka, sai mu ga cewa lallai haƙiƙa Ahlus sunna wal jama'a su ne aƙidar su take daidai da abin da aka zo da mana da shi na shari'a, shine abin da yake daidai da dalilai na Alƙur'ani da sunna, nassoshin shari'a.
إنما اعتقدوا لأجل ما في النصوص فأخذوا
Malam ya ce domin su Ahlus sunna wal jama'a abin sani kaɗai su sun yi itikadi ne, su sun ɗaura aƙidarsu ne saboda abin da yake cikin nassoshi. Su Ahlus sunna wal jama'a aƙidarsu ta gini ne akan nassoshi.
النصوص وفهموها الفهم الصحيح، فجمعوا الأقوال أو جمعوا أقوال النبي صلى الله عليه وسلم، فخرجوا من هذه الأقوال بالحق الذي نطقوا به.
Malam yake cewa kuma su Ahlus sunna wal jama'a sun riƙi maganganun Annabi sallallahu alaihi wasallama, sun riƙi Alƙur'ani, sa'annan kuma sun yi masa fahimta mai kyau, sai ya kasance sun fita daga wa'yancan aƙidoji na banza, sun fita daga wa'yancan aƙidoji wa'yanda suke karkatattu, sai ya kasance aƙidarsu mai kyau ce.
وإن كان هناك أحد من الناس عنده قول غير قول أهل السنة والجماعة يزعم أنه على الحق فليعرض قوله.
Malam yake cewa kuma in ya kasance akwai wani mutum daga cikin mutane wanda yake riya cewa wai maganarsa ita ce tafi dacewa, ita ce ta gaskiya akan maganar Ahlus sunna wal jama'a, akan maganar salafawa, to ya fito ya bujiro mana da maganarsa. Ya fito ya bujiro da maganarsa in dai da gaske yana ganin cewa maganarsa ita ce mafi a'ala, ita ce daidai, ba wai magana ta Ahlus sunna wal jama'a ba. In dai akwai mai wannan rayawar, to ya fito ya fayyace maganarsa, ya fito ya bujiro da maganar nan tasa.
والجامعة الإسلامية
Ita kuma wannan jami'a ta Madina, jami'ar Aljami'atul Islamiyya kenan.
أنشئت عام 1383.
An assasa ta ne ita wannan jami'ar Madina a cikin manufa 1383. 1383.
أنشئت عام 1383، الآن لها نحو 60 سنة.
Yanzu tana da wurin shekaru 60 kenan, kusan shekarunta 60, kusan shekaru 60 wannan jami'a ta Madina take da shi bayan assasa ta, bayan kafa ta.
كانوا يدرسون فيها وما زالوا العقيدة الصحيحة.
Malam ya ce malaman da suke karantarwa a jami'ar Madina sun kasance suna karantarwa kuma ba su gushe ba, suna karantar da aƙida ingantacciya, nagartacciyar aƙida, aƙida wacce take samun ɗaurin gindi, take samun goyon baya daga littafin Allah da kuma sunnar Manzon Allah sallallahu alaihi wasallama, aƙida wacce sahabban manzon Allah sallallahu alaihi wasallama suka yaɗa ta. Wannan aƙida ita ce aƙidar da wannan jami'a ta kasance tana karantarwa. Malam ya ci gaba da cewa
فالذي يقول إن الجامعة الإسلامية تؤيد الثورات فليأتني بنص درسته الجامعة في هذا الانحراف.
Malam yake cewa wanda yake riya cewa, wanda yake faɗa yake cika baki cewa wai jami'ar Madina ita ce ta koyar da shi a ƙarfafar saurat, ta koyar da shi juyin juya hali da kuma fito na fito da shugabanni, ita ta koyar da shi khawarijanci, to ya fito ya kawo dalili, ya zo da nassi wanda yake tabbatacce, a wanda yake nuna wannan karkata, wanda yake nuna cewa wai ai jami'ar Madina ta koyar da wannan abu wanda yake kansa na ɓata.
نعم، قد يكون بعض المدرسين الذين دسوا أنفسهم في صفوف أهل الحق من مدرسي الجامعة، والحمد لله الجامعة على منهج صحيح.
Malam yake cewa na'am, za a iya samun wasu daga cikin masu karantarwa, za a iya samun wasu daga cikin malamai na jami'ar wanda ya soko kansa cikin mutanen da suke bara gurbi, sai ya zo ya dasa kansa a tsakankanin mutanen ƙwarai masu aƙida ta ƙwarai. Malam yake cewa kuma dai alhamdulillah ita wannan jami'a ta Madina
مدرسوها كذلك على المنهج الصحيح.
Kamar yadda take a manhaji ne mai kyau, haka ma malaman nata su ma suna kan manhaji ne mai kyau.
لكن يأبى أهل الباطل إلا أن يدسوا السم في العسل.
Sai dai fa su maɓarnata masu da'awa masu yaɗa ƙarya lalatattun mutane bara gurbi sun ƙi fa, sun ƙi abin ya ci gaba da tafiya a haka. Sai dai su suna son su gwama, su tsoma guba a cikin zuma. Suna son su tsoma zuma, su tsoma guba a cikin zuma. Wannan zuma da su a Sheikh bin Baz, da su a Sheikh Muhammad Nasiruddin Al-Albani, da su a Sheikh Rabi' da su a Sheikh Abdul Muhsin Al-Abbad, wannan zuma da suka bari, to an samu wasu daga cikin lalatattu ɓata gari suka ce wannan zuma ba za su bari a ci gaba da shanta a jami'ar Madina ba. Suka ce wannan zuma ba za su bari a ci gaba da shanta a riƙa guzurinta zuwa ga Najeriya da sauran ƙasashe ba. Sai su ma sun zo sun yaɗa irin nasu tafarkin.
ولذلك من علم أنه على منهج مخالف فإنه لا يمكن من التدريس.
Malam yake cewa kuma saboda haka ne fa duk wanda aka san shi cewa fa bara gurbi ne, yana kan wani ɓataccen manhaji, to ba a bashi karantarwa a wannan jami'a. Duk wanda yake aka bayyana manhajinsa gurɓatacce ne, matafiyarsa ba mai kyau bace, to ba a bashi karantarwa a wannan jami'a mai albarka.
وقد علمت الجامعة ببعض أفراد فمنعتهم أن يدرسوا.
Malam ya ce a haka, a cikin wannan yanayi, a cikin wannan hali da ake ciki, jami'a ta zo ta gane cewa wasu mutane suna nan ɓata gari, wasu mutane wanda suke da manhaji wanda yake bara gurbi ba mai kyau ba. Ta gane cewa suna nan a ciki, to amma sai ta hana su karantarwa, sai ta dakatar da su daga karantarwa, ta ƙi ba su ci gaba, ta ƙi ba su go ahead na karantarwa a cikin wannan jami'a mai albarka.
وأنا أتحدى أي مدرس على خلاف ما عليه أهل الحق أن يقول أنا إخواني.
Malam ya ce, malam yake cewa kuma ni ina tahaddi, ni ina ƙalubalantar daga cikin wayannan masu karantarwa har yanzu, duk wanda ya kasance akan wani tafarki, wani manhaji wanda yake ba salafi ba, ba manhajin Ahlus sunna wal jama'a ba, in ya isa ya fito ƙarara a bayyane ya ce da mutane ni ikhwani ne. Ya fito a bayyane in ana wani taro ko kuma a cikin hall ɗin jami'a ana yana lecture, idan yana gabatar da darasi ya fito ƙarara in ya isa ya ce shi ikhwani ne, in ji malam.
أهل الحق فليس عندهم أي غضاضة في ذلك.
Malam ya ce amma ma abota gaskiya salafawa ba sa da wani jin tsoron wani abu, ba sa da wani abu na ɓoyewa a ciki ko kuma wani abu da yake musu ƙaiƙayi da za su fito su ce wai su ma'abota sunna ne, su ce su salafawa ne a farfajiyar jami'ar Madina. Ba sa shayin wani abu wayannan malamai wayanda suke malamai na sunna.
الطلاب والمدرسون.
Malam ya ce ɗaliban na jami'ar Madina da ma malaman da suke karantarwa babu wanda yake shayi, babu wanda yake tantama ya fito ya ce shi ba salafe ne, amma in akwai wanda ya isa ya fito a jami'ar Madina ya ce shi ɗan ikhwan ne, in ji malam.
الجميع يقول نحن من أهل السنة والجماعة.
Abin sani kaɗai gabaki ɗaya kowa da kowa yana cewa shi Ahlus sunna wal jama'a ne, gabaki ɗaya ɗaliban da kuma malaman gabaki ɗaya suna cewa su Ahlus sunna ne.
مع السلفيين.
Kuma suna cewa mu fa muna tare da salafawa. Har wayannan da suke rubuce-rubuce na ɓatancin nan da kuke gani a Facebook, wayannan ƴan shilan su Aliyu Muhammad da shauransu, da wayannan baragurbin da suke rubuce-rubuce wai suna cin gyaran malaman salafiyya, wai suna tsoratarwa daga gare su, ai ba su isa su fito a cikin jami'ar ba, ba su isa su fito a cikin jami'ar su ce su suna sukan malaman ba, ai ba su isa ba, ba su isa su fito a cikin jami'ar ƙiri da muzu su bayyana manhajin al-Ikhwanul Muslimin ba, ai ba su isa su fito su ce suna mara ma juyin juya hali ko kuma zanga-zanga ɓaro-ɓaro a cikin jami'ar ba, ai ba su isa su fito su ce suna goyon bayar bid'al almuwazanat a cikin jami'ar Madina ba, ai ba su isa su fito su ce suna mara wa ikhwan baya ba, ai ba su isa su fito su ce suna mara wa Sayyid Qutb baya a cikin jami'ar Madina ba. Amma alhamdulillah malamai masu karantarwa a jami'ar da kuma ɗaliban ilimi suna fitowa ƙiri, suna fitowa a bayyane a fili, suna yaɗa aƙida ta magabata na ƙwarai, suna bayyana cewa ga tafarkin da suke kai. Alhamdulillah cikin wayannan ranaku an samu ƴan uwa waɗanda suke salafiyun, su Malam Ibrahim Muhammad Sharif da kuma Malam Huzaifa Aminu Daurawa, sun fito suna karantar da aƙida ta magabata na ƙwarai a cikin wannan jami'a ta Madina. In an isa ‘yan ikhwan ku fito kuma ku bayyana, in ji malam. Malam yana muku tahaddi, malam yana muku tahaddi da ku malaman da kuma ɗaliban. In dai akwai wanda yake ƙudurta wani abu wanda yake saɓanin abin da jami'a ke karantarwa, abin da ya shafi wannan tafarki na magabata na ƙwarai, to ku fito kuma ku bayyana kamar yadda salafawa suke bayyanawa. Kuma ku fito ku ce kuma ‘yan ikhwan ne, kuma ku fito ƙarara ku ce kuna mara wa Sayyid Qutb baya, ku fito ku ce ku ‘yan sururiya ne, ku fito ku ce ku kuna tare da su Abdurrahman Abdul Khaliq, ku fito ku ce ku kuna tare da su Muhammad Surur ibn Naif Zainul Abidin. In kun isa ku fito ku bayyana wannan. Ku fito ku bayyana kamar yadda malamai suke bayyana wannan da kuma ɗaliban ilimi cewa su salafawa ne, kuma ku fito ku bayyana cewa ku ‘yan ikhwan ne a bayyane.
ونحن سلفيون.
Suna cewa kowa da kowa da ka gani a jami'an nan, in dai yana jami'ar, zaka ji ya ce mu ma salafawa ne. Muna ganin rubuce-rubucen su ai suna cewa su ma salafawa ne, amma in suka dawo Najeriya fa sai su karkace. Eh, to yanda kuke faɗan cewa ku ma salafawa ne a bainar jama'a a cikin jami'ar Madina, to haka in da gaske, in dai ba munafuntan mutane kuke yi ba, to ku bayyana cewa ku ma 'yan ikhwan ne, kuma kuna goyon bayan su Sayyid Qutb, kuma kuna tare da malaman sururiya. Ku bayyana hakan a cikin jami'ar Madina, ku ga yanda abin zai kaya.
عقيدتنا عقيدة السلف ونسير على عقيدة السلف، لكن هذا المندس يستطيع أن يصرح بقوله أمام الناس.
Malam yake cewa kowa da kowa da ka gani gabaki ɗaya, har da wayannan da suka zo suna yaƙi da da'awar salafiya, kowa da kowa inda yana jami'ar cewa yake ina kan aƙidar salaf, ina kan tafarkin magabata na ƙwarai, ina kan aƙidar Ahlus sunna wal jama'a. Amma irin wannan baragurbin da ya cusa kanshi cikin safu na salafawa a jami'ar Madina, ai baya iya fitowa ƙarara ya bayyana cewa shi yana kan saɓanin abin da jami'ar ke karantarwa. Ai ba sa iya fitowa ƙarara su ce su ‘'yan ikhwan ne, ai ba sa iya fitowa ƙarara su ce su ‘'yan ƙungiyoyi karkatattu ne, ba sa iya fitowa ƙarara su ce su ‘'yan sururiya ne ko kuma suna tare da Muhammad Surur. Ai ba sa iya fitowa, sai dai abu ne wanda za a yi shi a gefe-gefe, ba wai a bainar jama'a ba.
لا يستطيع أن يقول هيا أيها الناس اخرجوا على حكامكم.
Malam ya ce baya iya fitowa ya ce ya ku mutane ku taho ku yi tawaye ga shugabanninku. Ba wanda ya isa, ba talikin da ya isa ya miƙe a cikin jami'ar Madina ya yi irin wannan da'awa, babu.
يستطيع أن يفعل ذلك؟ ما يستطيع. جامعة الإسلامية إنما بنيت على الخير.
Malam ya ce jami'ar Madina abin sani kaɗai an gina ta ne domin yaɗa alkhairi, an gina ta ne akan alkhairi, akan aƙida ta magabata na ƙwarai, aqidatu salafis salih.
اتباع السلف وعلى السنة وعلى الأمر بطاعة الحكام.
Malam ya ce an gina ta ne akan bin sunna da kuma kasancewa akan tafarki na salaf, kasancewa akan tafarki na magabata na ƙwarai, da kuma yin umarni da yin ji da biyayya ga shugabanni musulmai a cikin abin da bai saba wa Allah ba kenan.
وعلى درء الفتن حتى لو علمت أن الحاكم كافر.
Haka kuma ita jami'ar Madina daga cikin abin da take koyarwa shine akwai tunkuɗe fitina. Ko da ta san cewa shugaban nan naku kafiri ne, ko da jami'ar Madina ta san shugaban ku kafiri ne, to daga cikin nasiha da take muku shine ku yi haƙuri, kada ku yi masa tawaye. Tawayen nan idan kuka yi kawai za a zubar da jinananku ne, ku yi asarar makarantunku da masallatanku da asibitocinku da kasuwanninku da dukkan wani waje na jin daɗin rayuwa da na addini. Duka ai ga Siriya nan da kuma ƙasashe makamanta. Ai gashi nan da suka yi tawaye ga yanda abin ya kasance. To jami'ar Madina tana ƙoƙarin a karantar da mutane ne a natse da kuma bin tafarki na magabata na ƙwarai da yin haƙuri akan zaluncin shugabanni. Shi yasa ma har aka samu wani wa shahida shahidun min ahlikum cikin 'yan sururiya ya bayyana cewa in ka dawo daga jami'ar to ka yadda certificate ɗin, ka aje kwalin a gefe, amma ka zo wajen shi, shi yana can a ƙauye, a cikin wani ƙauye nan na Najeriya, wai shi zai koyar da kai addini. Eh, kaga kenan har da maƙiyan jami'ar sun tabbatar da cewa fa jami'ar nan fa tana cewa a yi haƙuri da zaluncin shugabanni, ko ma da arna ne. In dai ya kasance fitowar da za ku yi za ta sabbaba ɓarna ga musulmai, to jami'ar Madina tana cewa kar ku fito jama'a, kar kowa ya ce ya fito. Eh, jami'ar Madina ba ita ba ce ta ce wai kowa ya tanaji makamai, ya tanaji alburushi, ba risala ba ce ta jami'ar Madina. Ba saƙo ba ne na jami'ar Madina ɗan talikin nan ya ce wai kowa ya tanaji mai barandami ya tanaza, mai alburushi ya tanada, mai bam a ɗana bam a yi mai duka wannan ba karantarwa ba ce ta jami'ar Madina, kawai ta karantarwa ce ta 'yan sururiya.
لا يمكن أن يقولوا لطلابها اخرجوا.
Babu yanda za a yi jami'ar Madina ta koyar da ɗalibanta ta ce wai ku yi tawaye, Ku zama irin su Muhammad Yusuf ko kuma irin su Usama bin Laden. Babu yanda za a yi jami'ar Madina wai ta ce wa ɗalibanta in kun dawo garuruwan ku, ku haddasa fitina, ku yamutsa gari, ku hargitsa ƙasar, kowa ya mutu. Wannan wallahi ba aƙida bace ta jami'ar Madina, in ji wannan malamin. Kuma alhamdulillah har yanzu shi lecturer ne a jami'ar, kuma ga irin yanda yake ba da wannan shaida. In akwai wanda yake da saɓanin haka, to shi ma babu laifi ya zo ya bayyana da dalilai.
الجامعة لا تخرج سياسيين.
Malam ya ce ita jami'ar nan ta Madina fa ba 'yan siyasa take fitarwa ba, ba 'yan siyasa take yayewa ba, a tana yaye mutane ne wanda za su dawo su amfani al'ummarsu, su dawo su yi da'awa akan turba ta annabta, su dawo su alaƙanta mutane da Allah da kuma bin Annabi sallallahu alaihi wasallama da magabata na ƙwarai. Ba wai tana fito da su ba ne domin su zo su yi ja'in ja da shugabanni. Eh, wannan ba shi ba ne saƙon jami'ar Madina kwata-kwata, ba saƙo ba ne nata. Saƙo ne dai na su Muhammad Surur.
وإنما تخرج دعاة.
Malam ya ce abin sani kaɗai du'at, masu da'awa ne zuwa ga tafarkin annabta, ita wannan babbar jami'a take kira zuwa gare shi.
حق رحماء بالناس. الجامعة الإسلامية إنما تدرس الخير والهدى وتريد الخير والهدى للناس.
Malam yake cewa ita wannan jami'a tana abin sani kaɗai tana koyar da alkhairi ne da kuma shiriya, kuma tana son a shiriya da alkhairi ga mutane. Ita wannan jami'a ta Madina kenan, ba mutanen sururiya. Sururiya ba a jami'a ake koyanta ba.
حتى ولو كان من يحكم البلاد ليس على العقيدة الإسلامية، نحن ما جئنا لننازع الناس على حكمها.
Malam yake cewa ko da a ce wannan shugaban ba akan aƙida ta magabata na ƙwarai yake ba, ko da a ce shugaban nan ba akan aƙida ta salafiya yake ba, to jami'ar Madina fa ita ba ta umartan mutane wai su je su yi tawaye, su yi bore, a zubar da jini, a hargitsa ƙasar, a mutu. Eh, wannan ba saƙo ba ne na jami'ar Madina, in ji wannan malami, Allah ya saka masa da alkhairi.
نحن جئنا لنفتح القلوب.
Malam ya ce mu ba mu zo ba ne wai mu yaɗa fitina, mun zo ne domin mu buɗe zukata, mu buɗe zukatan mutane a cusa musu alkhairi.
لنبين أن الأسر الصحيح وأن الاحتلال المؤذي هو احتلال القلوب لا احتلال الأرض.
Malam ya ce kuma mu masu 'yan jami'ar Madina, ɗalibai da malamai, mun zo ne domin mu gaya wa mutane cewa lallai haƙiƙa fa a manufa gurɓacewa ta zukata ita ce tafi sharri fiye da gurɓacewa na ƙasa.
المؤذي هو احتلال القلوب لا احتلال الأرض. احتلال القلوب لا احتلال الأرض. الأسر الصحيح وأن الاحتلال المؤذي هو احتلال القلوب.
Eh, Malam ya ce shi wannan nasara wacce take nagartacciya, ingantacciyar nasara, da kuma gurɓacewa ta gaskiya ta haƙiƙa ita ce gurɓacewa ta aƙidu, gurɓacewa ta zuciya. A wajen Ahlus sunna wal jama'a, wanda daga cikinsu akwai wannan jami'a ta Madina, shine mu muna karantar da cewa fa gurɓacewar aƙida, gurɓacewar zuciya ta fi tsanani akan gurɓacewar ƙasa. Eh, ya kasance aƙidarka ba mai kyau ba, ya fi haɗari a ce titin garinku ba mai kyau ba ne. Ya fi haɗari a ce a manufa kayan masarufi ya yi tsada a garinku. Ya fi haɗari a ce dukkan wani ma irin fitina, to a ce aƙidarka ta lalace, ka zama ba akan aƙida ta ƙwarai ba, to hakan ya fi haɗari fiye da lalacewar garuruwa.
لا احتلال الأرض. ما الفائدة أن يكون الحكم بيد رجل يقول بقول أهل البدع؟
Malam ya ce to menene fa'ida A ce hukunci yana hannun wani mutum wanda yake magana da magana irin ta 'yan bid'a, kamar dai irin wannan 'yan ikhwan ɗin.
ويحكم بحكم أهل البدع.
Kuma yana hukunci da hukuncin 'yan bid'a, yana jagorantar mutane da hukuncin 'yan bid'a, kuma yana hukunci da hukuncin 'yan bid'a ɓata gari.
فتنحرف القلوب والعياذ بالله.
Malam ya ce sai zukata su lalace su gurɓace, muna neman tsarin Allah.
وبين أن تكون القلوب مستسلمة لله جل وعلا.
Abin sani kaɗai ita zukata ana son ne su kasance sun miƙa wuya ga Allah. Eh, abin da malam yake nufi shine in dai muka ci gaba da bayyana wa mutane aƙida mai kyau, muka ci gaba da yin kira zuwa ga tataccen musulunci, to dama ai a cikinsu ne za a samu shugabanni a nan gaba. Ai cikin mutanen ne ake samun shugabanni. To in aka ci gaba, kai a unguwarku ka ci gaba, wancan a unguwarsu ya ci gaba, wancan a garin su ya ci gaba, to Allah Maɗaukaki in ya so cikin ƙaddarawarsa sai ya zo ya gyara mana shugabanni. Amma in muka zo kawai mu ba abin da muka sa a gaba sai maganar siyasa, to wa kuma zai karantar da mutane? E, waye zai tsamar da mutane daga waɗannan miyagun tafarkoki da miyagun bidi'o'i da kafirce-kafirce da aƙidu na maguzanci? To waye zai tsaya in gaba ɗaya muka tashi muka koma muka karkatar da akalanmu zuwa da'awa zuwa ga siyasa, muka karkatar da akalanmu zuwa ga da'awa irin ta 'yan sururiya, da'awa ta fito na fito da shugabanni? E, wane ne zai zo ya zama shugaba nan gaba kenan?
جاء أهل الفتوى والعلم للإمام أحمد رحمه الله فقالوا: أرأيت تغلب أهل الباطل على الحق؟ قال أحمد: إنما يتغلب أهل الباطل على الحق حينما تنتقل القلوب الحق إلى الباطل.
Malam ya ce wasu malamai sun zo wajen al'imamu Ahmad, Allah ya ji kansu, suke cewa da shi, shin baka ga yadda zukata suke manufa suke cewa
من الحق إلى الباطل. هنا لا أحمد: إنما يتغلب أهل الباطل على الحق حينما تنتقل القلوب من الحق إلى الباطل.
Eh, malam yake cewa baka ga irin yadda mutanen banza suke samun galaba akan mutanen kirki ba?
هنا
Yace abin sani kaɗai mutanen banza suna samun galaba ne akan mutanen kirki idan zukata suka lalace. Idan zukatan mutanen gabaki ɗaya suka raja a zuwa ga aiki na banza, to sai Allah ya ɗora azzalumai a kansu. Sai Allah ya ɗora maka azzalumi, ya ɗora muku azzalumi a kan ku, ya ta azabtar da ku, ya ta wahalar da ku. Amma a asali shine babu yadda za a yi ma'abota ƙarya su kasance su ne saman ma'abota gaskiya. Sai dai idan zukatan mutanen ne suka kasance ba masu kyau ba, ba masu nagarta ba.
يكون تغلب لأهل الباطل ليس لأجل الأرض ولكن لأجل القلوب.
Malam ya ce idan maɓarnata suka samu galaba a kan aban ƙasa, idan ya kasance azzalumai suka samu galaba a kan ƙasa, ba laifin ƙasar ba ce, e, ba laifin Najeriyar ba ce wai da aka samu maɓarnata suka samu rinjaye, ba laifin ita karan kanta ƙasar ba ne, laifin mutanen da suke zaune a ƙasar ne, laifin zukatansu ne, ai zunuban da suke yi ne. E, laifin ku ne in ya kasance mutanen banza suka samu galaba a kanku, to laifin ku ne ku karan kanku, ba laifin ƙasar ba ce. E, ba laifin ƙasar ba ce ita karan kanta.
فالله عز وجل لا ينظر إلى أرضنا ولا إلى أموالنا ولا إلى زرعنا ولا إلى أجسامنا، ولكن ينظر إلى قلوبنا.
Malam ya ce Allah baya dubi zuwa ga ƙasarmu da kuma arzikinmu da kuma tattalin arzikinmu. Duk wannan ba abin da Allah yake dubawa ba kenan. Allah yana duba zukatanmu ne. Ku duba Saudiya mana. Saudiya kaga ba shuke-shuke ake yi ba, amma da ya kasance aƙidar su mai kyau ce fa, ai abinci baya yankewa. Ka taɓa jin an ce yau ana yunwa a Saudiya? Ko kuma an ce tumatir ya ƙare ana fatararsa? Ko kuma an ce wani abu na jin daɗin rayuwa ya yanke? To wallahi wannan babban misali ne in dai muna son rahamar Allah ta sauka, rahamar Allah ta sauka mu ci gaba da cin moriyarta.
To haƙiƙa fa sai mun bi Allah, sai mun kyautata aƙidanmu, sai mun kyautata tsakaninmu da Allah. In dai muna son Allah Maɗaukaki ya yaye mana dukkan wannan talauci da wannan masifa da fitintunu, to sai mun gane kuranmu, mun dawo mun tuba zuwa ga Allah. Babban misali kenan Saudiya ga ta nan. So nawa ake musu ruwan sama? Amma ka taɓa jin su suna cewa ba shinkafa ko abu makamancin haka? To ba wai ita ƙasar ce take da sharri ba, a'a, mutanen da suke ƙasar su ne suke janyo wa ƙasar. Najeriya ba laifi ta yi wa Allah ba, a'a, binne-binnen layoyi, jarirai nawa ake binnewa, masu tsafi nawa ake goyon bayansu, shirka ga su nan mutanen Shehu Tijjani suna zagayawa a gari, kowa yana cewa shi Allah ne. Wai jama'a sai ka ce ba a da hankali ne? Eh, wanda kuma ya ɗau matakin cewa ya bayyana wa mutane cewa mutanen nan ba akan musulunci suke ba, sai a riƙa gaya mai cewa wannan yana da zafi, wannan bai san addini ba, bai san hikima ba, bai san meye ba. Ku duba mutane yadda zukata suka lalace. To ai matuƙar zukatan mutane ba su dawo kan shiriya ba, to ai ba za a taɓa fita daga cikin wannan masifa da ake ciki ba.
إنما ينصر الناس بما في قلوبها من الإيمان.
Malam ya ce abin sani kaɗai fa mutane suna samun taimakon Allah ne da abin da yake tare da su a cikin zukatansu na imani. E, imaninku na zuciyarku da kuka tabbatar da tauhidi ga Allah, kuka hana shirka da ma'abotan shirka sakat, kuka zare harsunanku akan 'yan sururiya da sauran maɓarnata, to za ku samu taimakon Allah. Allah Maɗaukaki zai shimfiɗa muku jin daɗi a ban ƙasa. Allah Maɗaukaki ya datar da mu.
وليس بأرضها وزراعتها واقتصادها.
Wai ba wai saboda kun yi noma ba ne, eh, ba wai saboda yawan noman ku ba ne, an noma gona kaza, gari kaza da ƙauye kaza, duk an yi noman shinkafa. Eh, ba wai shi ba ne zai sa wai shinkafa ta yi muku sauƙi. Ai gashi nan kuna gani. Ai gashi nan ga practical ana gani ko? Eh, to ya kamata mutane su gane cewa fa Allah suka taɓo, Allah suka yi wa laifi fa, shi yasa wannan hali na ƙaƙanikayi. Eh, shi yasa azzalumai suka samu galaba akan mutane. Allah fa aka taɓo, Allah aka yi wa laifi. Zukatan mutane ne har yanzu ba su natsu cewa sun yi wa Allah laifi ba. Har yanzu mutane suna ganin cewa wai Buhari ne. Eh, ai Allah zai bakku da Buharin, gashi nan ai Allah shi wannan ya ce numfashin shi Barhama ne yake bayarwa, wannan ya ce rayuwar farko Barhama ne yake rayawa, duka gashi nan ana samu a cikin mutane. Amma har yanzu kuna cewa ai Buhari ne, Buhari ne. Ai gashi nan an noma shinkafar, ba ga shinkafar nan ba? Ai ga shinkafar nan. Jama'a wallahi ko da an noma shinkafa kowane gida sun noma buhu 100 ko buhu 1000, in dai ba mu kyautata imaninmu ba, to Allah Maɗaukaki fa abu ne mai sauƙi ya sa wannan shinkafar ba za ta yi mana amfani ba. Jama'a ba shinkafa ba ce matsalar mu fa. Jama'a ba shinkafa ba ce da tsadar kayan masarufi matsalar mu. Matsalar mu tana nan fa a tare da mu. Zukatanmu. Eh, zukatanmu da kuma mutanen da muke yawo tsakankanin su su ne babban matsalar Najeriya. Ai ga Saudiya nan kuna ganin shinkafa nawa buhun shinkafa nawa aka shuka, amma gashi nan suna cikin jin daɗi, suna cikin walwala da kuma farin ciki da rayuwa mai daɗi da annashuwa, suna bauta wa Allah cikin zaman lafiya da aminci. To mu ma Najeriya muna son aminci ya dawo, to sai mun kasance mun tabbatar da tauhidi ga Allah, sai mun kasance mun komar da dukkan lamurran mu zuwa ga Allah, sai mun daina ɗaukan abin da Allah yake yi muna rataya wa bayi, sai mun daina ganin cewa wai idan wani shugaban ya zo nan gaba wai shine zai yaye mana baƙin ciki. Sai in mun tabbatar cewa Allah shine yake yaye dukkan wani ƙunci. Eh, sai mun tabbatar da tauhidi ga Allah shi kaɗai. In fa muna son mu ga abin kirki kenan a cikin ƙasar mu, amma ba wai tsabar wa'annan buhunan shinkafar da muke gani ba su ba ne wallahi tsiran mu. In Allah ya so ba sai ya gurɓata shinkafar ba. Eh, amma muna roƙon Allah sauƙi. Allah kada ya kama mu da abin da azzalumai da fanɗararrun cikin mu suke yi. Muna roƙon Allah Maɗaukaki ya ci gaba da tausaya mana kamar yadda yake tausaya mana. Mun san ba aikin mu ba ne ya cancantar da mu. Wallahi ba aikin mu ba ne ya cancantar da mu, a'a. Wannan rahama ce ta Allah.
Yasa gashi nan dai muka ci gaba da tafiya a cikin Najeriya wacce take cike da wa'annan kunamu da wa'annan baƙaƙen macizai. Eh, Allah ne kaɗai, rahamar Allah ce kaɗai ta sa muka ci gaba da wanzuwa, amma ba wai ayyukanmu ba.
فقال: إنما يتغلب أهل الباطل على أهل الحق حينما تنتقل القلوب من الحق إلى الباطل.
Eh, Imamu Ahli Sunna na gaskiya ya ce abin sani kaɗai maɓarnata suna samun iko ne, suna samun rinjaye ne akan ma'abota gaskiya da mutanen kirki a lokacin da zukatan mutane suka lalace. Eh, kun ga Imamu Ahli Sunna na gaskiya kenan, ba Imamu As-Sururiyin ba. Imamu Ahli Sunna in ya ga mutane sun lalace, ya ga ƙasa ta lalace, ya ga an yi fari, ya ga shinkafa ta yi tsada, to wa'azi yake yi a dawo a gyara imani. Wa'azi yake a dawo a riƙe tauhidi. Ba ruwan shi da martani ga shugabanni cewa gashi nan shinkafa ta yi tsada. Annabi sallallahu alaihi wasallam aka je gunsa aka ce ga abinci ya yi tsada, ka sanya mana farashi. Sai Annabi sallallahu alaihi wasallama ya ce Allah shine yake sanya farashi. Annabi ma sallallahu alaihi wasallama bai ce waya kai Alhaji wane ka sako da farashin shinkafa da alkama ba. A'a, Annabi cewa yayi Allah fa shine yake sanya farashi. Wallahi tsadar rayuwa ba wani ba ne yake da ikon kawo ta. In dai muka ba Allah, to Allah maɗaukaki zai sauƙaƙe mana rayuwa. Wannan shine abin da magabata na ƙwarai suka kasance a kai, kuma wannan shine saƙon da Jami'ar Madina take karantarwa a kullum. Duk wanda kaga ya miƙe a mumbari yana zagin shugabanni, yana cewa shinkafa ta yi tsada ko kuma man fetur ya yi tsada, wallahi ba aƙidar Jami'ar Madina yake karantarwa ba, kawai aƙidar Muhammad Surur bin Naif yake karantarwa, ba aƙida ce ta magabata na ƙwarai ba. Al-Imam Ahmad ya ce da mutane, ai in kuka ga mutanen banza sun samu galaba akan mutanen kirki, to sai dai in zukatan ne na mutanen kirkin suka lalace daga kirki suka koma na banza. Nas'alullah lafiya wassalama. Malam ya ci gaba da cewa
ولا شك أن في عهد الإمام أحمد الأمر ليس كذلك. جامعة تهتم بهذا الجانب.
Malam ya ce Aljami'atul Islamiyya, Jami'ar Madina, tana ba da mahimmanci akan wannan ɓangare na koyar da aƙidar magabata da kuma bayyana cewa kada a yi fito na fito da shugabanni. Wannan risala ce ta Jami'ar Madina. Duk wanda ya kangare ma wannan risala ya je ya ɗauki dakon 'yan Ikhwan ya zo yana yi wa shugabanni raddi a bainar jama'a, to ba a Jami'ar Madina ya koyo ba. Ya je ne ya samu 'yan Muhammad Surur haka ya karɓi kwangilarsu. Ya karɓi kwangilar 'yan Ikhwan yana tallatawa, amma ba wai wannan mummunar aƙida ta khawarijanci wai a cikin jami'a ake koyarwa ba.
لا تخرج من يناطح الحكام على حكمهم.
Ita wannan jami'a ta Madina ba ta wannan jami'a ta Madina ba ta fitar da, ba ta yaye ɗalibai waɗanda suke zuwa suna yin cin karo, suna yin karo da karo da shugabanninsu. Kaji an ce karo da karo sai rago ko? To ita wannan jami'a ta Madina fa ba wai tana yaye tsagera ba ne. Ba wai 'yan bana bakwai ba ne, ba 'yan taratsi take yayewa ba. Ba 'yan khawarij take yayewa ba wannan jami'a ta Madina, in ji malam.
وإنما تخرج دعاة.
Abin sani kaɗai masu da'awa take yayewa ita wannan jami'a ta Madina.
تأمر بوأد الفتن.
Ko shekara kamar daga shekara 2 zuwa wannan lokacin za a ga cewa waɗannan jami'o'in ba ma Aljami'atul Islamiyya kaɗai ba, jami'o'i na Saudiya su Jami'atul Malik Muhammad bin Saud duka suna ta yin muhadarori na bayyana da tona asirin ƙungiyar Ikhwan. Saboda wannan ƙungiya ta Ikhwan ita ce ƙungiya wacce take yaɗa aƙidu na khawarijanci, take yaɗa aƙidun Sayyid Qutb, take yaɗa wannan guba ta khawarijanci. To Jami'ar Madina ta sauke haƙƙinta, ta sauke haƙƙin da ke wuyanta, tana gaya wa mutane cewa kada ɗalibi ya kuskure ya je ya shiga irin waɗannan ƙungiyoyi na sururiya. Ba ma jami'o'i kaɗai ba, har da masallatan Juma'a Suna ta ƙoƙarin yin huɗubobi akan nesantar da mutane daga ƙungiyar Ikhwanul Muslimin da Qutubiyya da Banna'iyya da Sururiyya. Daga kwanakin nan na baya da suka gabata ma an yi huɗubobi akan tsoratarwa daga ƙungiyar Jama'atu Tabligh. Firqatu Tabligh kenan. Firqatu Tabligh. To wannan jami'a tana ƙoƙari wajen bayyanar da aƙida ta magabata na ƙwarai, kuma tana tsoratarwa daga yin tawaye ga shugabanni. Duk wanda kaga ya zo yana tawaye ga shugabannin garinsa, yana musu raddi akan mambari, to ba aƙida ce ta jami'ar Madina ba. Har a duhu, har maƙiyi na wannan jami'a yana ba da shaida cewa in aka dawo ma daga jami'ar, to a ajiye musu kayansu, a ajiye musu kwalinsu, a zo Zaria a koyi yadda za a yi wa shugabanni raddi. Kaga wannan shahada ce daga wanda yake ƙin jami'ar. To kuma wai sai ga ɗan jami'an kuma ya zo yana ma jami'ar ƙarya, yana cewa wai tana koyar da wannan tafarki na 'yan Boko Haram, tafarki na Khawarij 'yan Sururiya. Malam ya ci gaba da cewa
والاشتغال بدعوة الناس وتعليمهم.
Jami'ar Madina tana ƙoƙarin gaya wa mutane su shagaltu wajen yin da'awa da kuma karantar da mutane.
تعليمهم العقيدة الصحيحة.
A koyar da mutane aƙida nagartacciya ingantacciya. Jami'ar Madina wannan yana daga cikin saƙonta ga ɗalibanta gabaki ɗaya da ma duniya.
الطهارة والصلاة والأحكام، تريد أن يحكم الناس.
Tana son mutane su iya ɗahara da sallah da shauransu. Tana son dai mutane gabaki ɗaya su hukuntar da addini a kankin kawunansu.
في أنفسهم وفي أهليهم وفي من حولهم بدين.
Su yi da'awa zuwa ga iyalansu da ma duk wanda yake kewaye da su, su bayyana mai addini wanda yake nagartacce tsaftatacce, ba irin tafarki na 'yan sururiya da shauran ikhwan ba.
فهذا الذي يزعم أن الجامعة الإسلامية
Malam sai ya dawo kan wanda Malam Ja'far Sa'ad ya yi tambaya a kansu. Ya ce to kaga wa'annan da suke da'awar cewa wai ita wannan jami'ar Madina tana koyar da wannan fito na fito na kalma, tana koyar da yanda ɗalibi zai zo ya ɗare kan mumbari yana wa shugabanni raddi, yana bayyana kusakuran shugabanninsa. Wannan da yake wannan da'awar, sai malam ya ce
هي على هذا المنهج السيء فقد كذب.
Haƙiƙa ya yi ƙarya. Duk wanda ya ce wai ana koyar a jami'ar Madina kaf ɗinta, wai ana koyar da ɗalibi in ya dawo ya ɗare kan mumbari yana cewa shugaba kaza bai kyauta ba, ya kamata a gyara titi kaza da aka yi alkawari ba a yi ba, ai ya kamata a gyara salari ba a biya salari kaza ba. Duk wanda kaji ya fito yana wannan da'awar, to ƙarya yake, ba a jami'ar Madina ya koyo ba. Abin sani kaɗai, malamai wanda suke salafiyun a duk inda suke, in suka ga hali ya fara taɓarɓarewa, to mutane suke wa alat. Suke cewa mutane fa mu gyara halayenmu, saboda duk inda aka samu nakasu, aka samu tawaya, aka samu tawaya na rayuwa, to mutane su binciki aƙidarsu, mutane su binciki ayyukansu da suke yi. Mutane suke wa wa'azi, amma kuma bai hana kuma in za su yi nasiha su je su samu shugaban daga su sai shi ba, kamar yadda Annabi sallallahu alaihi wasallama ya koyar, ya ce man arada an yansaha li dhi sultanin fala yubdi lahu alaniyatan, fala yubdi lahu, fala yubdihi. Annabi sallallahu alaihi wasallama yake cewa wanda yake son yayi nasiha ga wani shugaba, to kada ya zo ya bayyana a bainar jama'a. Annabi ya ce sai dai ya je ya same shi daga shi sai shi, in ya karɓa shi kenan, kuma bai karɓa ba, to kai ka riga ka sauke abin da ke wuyanka. Haka Annabi sallallahu alaihi wasallama ya koyar. Kuma wannan shine abin da jami'ar Madina ta ci gaba da karantarwa har zuwa yau. Ina zuwa. Wannan shine abin da jami'ar Madina ta ci gaba da karantarwa har zuwa yau. Duk wanda ya zo da saɓanin haka, to ba daga jami'ar Madina ya koya ba, ya koya ne wajen malaman sururiya, in ji malam.
وهو إما أن يكون ذهب إلى إيران فدرس في جامعة إسلامية هناك، وهي التي تحرض على الفتن.
Malam ya ce ko dai ya kasance dai ya je ne dai jami'ar Iran. Iran ya je ƙasan nan ta 'yan Shi'a, to su ne dama suke koyar da fitina, suke kwaɗaitar da mutane fitina, suke kwaɗaitar da mutane juyin juya hali.
Amma fa ba Saudiya ba, kuma ba jami'ar Madina ba.
ولم يأتي للجامعة الإسلامية، أو أنه حقود وحسود ومخالف لأهل السنة ومحارب لأهل السنة.
Wannan da yake da a wannan ta cewa wai jami'ar Madina tana koyar da raddi ga shugabanni a bainar jama'a da kuma yin saura da juyin juya hali da zanga-zanga. Sai dai ya kasance dai wannan mutumin dai ya je ya yi karatun shi ne a Iran, amma ba wai a jami'ar Madina ya koya wannan ba, ko kuma ya kasance dai dama dai a mahassadi ne wanda yake da hikidu a tare da shi, wanda yake da tsana ga Ahlus sunna, wanda yake da makirci ga Ahlus sunna, ya birna makirci, yana so ya ɓata sunan Ahlus sunna wal jama'a, yana so ya ɓata sunan malaman da suke karantarwa a jami'ar Madina da kuma ɗaliban da su ma suke a kan tafarkin nasu a duk inda suke.
جزاكم الله خيرا.
Sai Malam Jafar Sa'ad ya ce jazakumullahu khairan. Ni ma da ke gabatarwa na cewa Malam Sheikh Muhammad bin Bakhit Al-Hujaili, ni ma na ce da shi jazakumullahu khairan. Kuma ina fatan waɗanda suka saurari wannan karatu, suka saurari wannan bayani, su ma su cewa wannan babban malami jazakumullahu khairan. Sannan kamar yadda malam yayi tahaddi, yayi ƙalubale ga duk wanda ya ce wannan tafarkin na 'yan ikhwan na yin raddi ga shugabanni a cikin mutane, cewa yana daga cikin manhajin jami'ar Madina, to shi ma ya fito ya bayyana kamar yadda Sheikh Muhammad bin Bakhit ya bayyana cewa ya zo ya faɗi haka. Kuma duk wanda yake ganin cewa tafarkin magabata na ƙwarai wanda muke kira zuwa gare shi ba daidai ba ne, daga cikin waɗanda suke saurare daga jami'ar Madina, to su ma su fito a cikin jami'ar, su fito su ce tafarkin da jami'ar ke kai na da'awa zuwa ga salafiya cewa ba daidai ba ne. Su fito kuma su ce su 'yan ikhwan ne, su fito kuma su ce su suna tare da Muhammad Surur, ko kuma suna tare da su Salman Auda, ko kuma suna tare da su A'id al-Qarni, ko kuma suna tare da su Muhammad bin Surur Zainul Abidin, ko kuma suna tare da dukkan ma su Muhammad Hassan da sauran 'yan bid'a da sauran masu kira zuwa ga tawaye ga shugabanni, su fito su ma su yi irin wannan bayanin kamar yadda malam ya yi musu tahaddi. Wannan tahaddi ne mai girma mai nauyi wanda kuma ba za su iya ba. Babu wani wanda zai iya isa ya miƙi dan cewa shi yana ganin cewa wuyansa ya yi kauri, ya fito a cikin wannan jami'a ya ce wai shi ga tafarkin da yake, kuma wannan tafarkin ya saba ma tafarkin Ahlus sunna wal jama'a kuma ya sha. Ai kana fitowa ka ce kai dan ikhwan ne, ko kuma aka ga kana kariya ga ikhwan, ai nan da nan za a ma kuɗin jirgi ka komo garin ku, shikenan karatu ya ƙare. Shikenan karatu ya ƙare. Saboda haka ma kamar yadda malam yayi wannan tahaddi, mu ma muna tahaddi. A ku fito, in ma ka dawo Najeriya ne to kana iya yin wani voice da Larabci, ko kuma ka yi wani bidiyo da Larabci ka bayyana cewa kai ka rabu da wancan aƙidar da kake kai kuma kana tallata ikhwan. Saboda akwai wani ma da aka taɓa turo mai da wata tambaya akan Sheikh Rabi. An turo mai da tambaya akan Sheikh Rabi a Kano ne. To wanda ya rubuto tambayar sai ya rubuto da Larabci. Wayo ya maka aikace wai bai iya Larabci ba? Ai kamata yayi da ya rubuto tambayar da Larabci, sai kai mai gyaran Larabcin, sai kuma ka karanta da Larabcin ka bashi amsa da Larabcin. Ka gani in ka ƙara komawa Madina idan an karɓe ka hannu bibbiyu, ya za a yi ka zagan musu malami, ka zagan musu malami, babban malami profeso wanda ya riƙe kismul hadith ma, Sheikh Rabi, ka fito ka iya sukan shi da Larabci. Ai shi yasa dukkan wannan shawagen da suke da Hausa suke yi. Ai in ka isa ka fito ka yi da Larabci, ka soki manhajin jami'ar Madina, manhajin Salafiyya da Larabci, da harshenka ko da rubutunka, ko kuma ka soki ɗaya daga cikin malaman nan, Ibn Baz ne ko Ibn Usaimin ko a Sheikh Muhammad Amanul Jami rahimahullahu ta'ala, ko a Sheikh Rabi' bin Hadi al-Madkhali, ko a Sheikh Al-Allama Abdul Muhsin Al-Abbad Al-Badr, ko kuma a Sheikh Muhammad Nasiruddin Al-Albani. Ɗaya daga cikin wayannan malaman ka kama sunan shi ka Ka raunata shi da bakinka da harshen Larabci. Kamar yadda wannan mai rubutun tambayan ya rubuto ma da Larabci, to ai kamata sai ka bashi ansa da Larabci. Abin da yasa ka karkace ka ƙi ba da amsa da Larabci shine akwai mutane miliyoyi da watakila in suka ji wannan magana taka, to daga ranar kun yanke alaka da su kenan. Eh, daga ranar kun yanke alaka da su kenan, saboda ka soki malamin su ba akan hujja ba. Ka sokan musu malami, babban malami Professor Rabi', ka soke shi ba akan hujja ba. Amma da yake Hausawa ne kake tare da su, kana ganin cewa su ba su san abin da ake yi a Madina din ba, ba san abin da ake yi a jami'ar Madina din ba, to shi yasa kake musu birin-birin, kake rufa-rufa, kake jahiltar da wanda ya ma rubutun tambaya na Larabci. Ai kamata sai ka ce eh, as-sahih an taqula kaza, eh, ka ce ma ra'ayuk fi Sheikh Rabi' ibn Hadi, sai ka sajjala da sautinka, ka ce ana uhadhir min Sheikh Rabi'. In ka isa abin da ya kamata kai kenan. Eh, ka ce li annahu kaza wa kaza wa kaza wa kaza. Kaga wa'annan ɗaliban da suke Madina yanzu haka, su Malam Huzaifa Amin Daurawa da su Malam Ibrahim Muhammad Sharif, ai kai tsaye suke kallon abin a cikin jami'ar, suke yin saututtukan su, kuma suke kiran waɗanda Allah ya nufa za su kira ɗin. Eh, a cikin jami'ar suke bayanan nasu da Larabci da kuma Hausa. Eh, in kun isa kuma ku fito ku yi wannan, ku tallata aƙidar ku da Larabcin kuma. Eh, ku tallata da Larabcin, ku ce ku kuna mara wasu Sayyid Qutb baya da Larabci, kuna yin Allah wadai da manhajin Sheikh Rabi' da Larabci. Ku zo ku bayyana haka, tahaddi ne wannan. Ku bayyana cewa kuna tare da su Muhammad Surur, ku ce kuna tare da su a gida Najeriya, kuna musu aiki, kuna yin aikin almuntada, ku bayyana haka, almanar da sauransu, ku bayyana haka. Nas'alullah al'afiyata wassalama, wala hawla wala quwwata illa billah. Muna roƙon Allah maɗaukaki inda muka yi daidai ya ba mu lada, inda muka yi kuskure Allah ya yafe mana. Muna roƙon Allah maɗaukaki ya haɗa kan musulmai akan gaskiya. Muna roƙon Allah maɗaukaki duk inda gaskiya take Allah maɗaukaki ya ba mu ikon ganinta kuma ya ba mu ikon karɓarta. Duk inda ƙarya take kuma ko da mun saba da ita, ko da mun ga ana yi a gabanmu, ko da mun garinmu an saba, to Allah maɗaukaki ya ba mu ƙarfin zuciya na kasancewa saɓanin wannan abin da muka gani, in dai ya saɓa wa karantarwa ta Alƙur'ani da Sunna da tafarki na magabata na ƙwarai. Muna roƙon Allah maɗaukaki duk wani magabaci da ya gabace mu cikin musulmai, muna roƙon Allah maɗaukaki ya ji kansu, har ma da waɗanda muke maraddi, duk wanda ya gabace mu a cikin su, to Allah maɗaukaki ya haɗa mu fuskokin mu da su a cikin gidan aljanna. Eh, Allah ya sa aljanna ce makomarsu. Duk wanda ma muke maraddi daga cikin musulmai, muna masa raddi ne saboda kar abu tafarkinsa. Eh, ba wai saboda mu muna da wata ƙiyayya ba ne, ko kuma dan ya taka wata matakala mu ma muna so mu taka, duk ba haka ba ne. Eh, muna yi ne saboda addinin Allah ya tsaftata, ya kasance tsaftatacce bayyane yanda Allah Maɗaukaki yake son ya kasance, kuma abin da aka alaƙanta da shi wanda yake baya cikinsa, muna son Allah Maɗaukaki amfani da mu wajen kawar da dukkan wata bid'a, dukkan wata ɗirkaniya da dukkan wani baƙin fenti da ake ƙoƙarin sa wa musulunci. Eh, muna roƙon Allah Maɗaukaki ya datar da mu, Allah Maɗaukaki kuma ya saka wa'annan malamai da alkhairi, kuma ya ƙaro mana yawansu su riƙa shigowa cikin shafukanmu suna yin kira zuwa ga tafarki madaidaici, suna bayyana mana haƙiƙanin abin da da'awa ta sunna, da'awa ta salafiyya take ciki tun daga magabata na ƙwarai har zuwa yanzu. Suna bayyana mana cewa kuma ga asalin malamai na sunna, sannan kuma ga tafarkinsu, suna kuma bayyana mana cewa ga tafarkokin 'yan bid'a domin mu kasance saɓaninsa. Subhanakallahumma wa bihamdik, ashhadu an la ilaha illa anta, astaghfiruka wa atubu ilayk.